Wannan Adebayon gaskiya ya raina mu ma. Kuma ba mu ya raina ba, 'yan majalisar mu ya raina da sanatocinmu da reps mu. Su ne ba su da amfani. Yanzu saboda Allah, ko dan su ma ai bai kamata ya ce ba ranar gyara wuta arewa, bai kamata ba. Wannan cin fuska ne, cin kashi ne. Magana ta gaskiya, raini ne. Wannan Adebayo ya kamata ya gaggauta sauka. A magana ta gaskiya. Ɓangaren arewacin Najeriya shine rabin Najeriya. Amma ka ce wai ba lokacin gyara, gaskiya na cin fuska ne, cin fuska ya isa. Ya kamata ya gaggauta sauka, ya yi murabus, ya bar wannan aikin, ba zai iya ba.
Ciyaman Dr. Sunusi Balarabe Durumin Zungura, shugaban ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara ta jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya. Ga mu a wannan gaɓa dangane da kalaman ministan makamashi na Najeriya, wanda ya ce babu ranar gyara wutar lantarkin arewacin Najeriya. Me za ka tofa dangane da wannan batu, duba da dama a baya lokacin da wutar take ta samun matsala an ji mu da kai, kuma a wannan gaɓa ga kalaman ministan wanda al'ummar arewa suka yi matuƙar takaici dangane da wannan batu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan Adebayon gaskiya ya raina mu ma. Kuma ba mu ya raina ba, 'yan majalisar mu ya raina da sanatocin mu da reps mu. Su ne ba su da amfani. Yanzu saboda Allah, ko dan su ma ai bai kamata ya ce ba ranar gyara wuta arewa, bai kamata ba. Wannan cin fuska ne, cin kashi ne. Magana ta gaskiya, raini ne. Wannan Adebayo ya kamata ya gaggauta sauka. A magana ta gaskiya. Ɓangaren arewacin Najeriya shine rabin Najeriya. Amma ka ce wai ba lokacin gyara, gaskiya na cin fuska ne, cin fuska ya isa. Ya kamata ya gaggauta sauka, ya yi murabus, ya bar wannan aikin, ba zai iya ba.
Misali, wasu za su ga ai ya danganta matsalar da rashin tsaron da hanyar lantarkin ta biyu a matsayin dalilin rashin samun damar.
To rashin tsaron duk ba yana gun federal government ba? Ai duk yana hannun federal government. Tsaro ai na federal government ne.
Haka.
Eh, ai ya kamata duk abin da za a yi mai yiwuwa a tada wutan nan, amma a ce a kalle mu a ce mana ba ranar tada wuta arewa, magana gaskiya rainin ya isa. Ya isa.
Wace illa kake ganin hakan zai haifar ga wannan yanki namu?
Zai sake kashe mana 'yan ma'aikatan da suka samu suke ɗan aikin, suke sayan gas su haɗa, za su sake durƙushewa gaba ɗaya. Domin ba wanda zai iya surviving akan gas. A dai production na manufacturing, ba wanda zai iya surviving kan gas. In an ce za a surviving kan gas, tsada ta kai tsada.
Haka.
Eh, to kuma wanda suke ɗan samuwa suke ɗan amfani da shi, wutar ta gida ta mata da suke ɗan niƙa, to duk fa za a daina. Wannan abun fa ya kau fa kenan. Yanzu in kana ba da niƙa ₦200 a kullum, to zai koma ₦500. Domin kan fetur za a koma.
Haka.
Allah ya kiyaye, Allah ya sauke.
Allahumma amin. Wace shawara za ka ba wa 'yan majalisunmu, musamman na tarayya kenan?
Ai daman duk wannan abin da ya kawo ma ai rainin 'yan majalisun aka yi. In an raina su ko mu aka raina. To magana gaskiya, ya kamata su kira shi su sauke shi, su canza, su kawo wanda zai iya. Shi gaskiya ya nuna cewa ba zai iya ba wannan Adebayo ɗin. Magana gaskiya. Kamar yadda aka ce za a yi mana na Mambila ba a yi ba, wanda ko wurin ba a share ba, inji minista. Ya ce ko wurin ba a share ba.
Haka.
Magana gaskiya, duk wannan yaudara ce. Ya kamata gaskiya shugabanninmu su taimaka mana 'yan arewa, su yi duk abin da za su yi na kishin arewa, domin abin da suke so Yarbawa so suke fa an raba ƙasar nan fa. Magana gaskiya.
Zargi kake cewa?
Ai zargin da nake ya kai zargi ne. Saboda duk alamu da zai kawo so suke yanzu wannan tax reform ɗin ai dan a kashe arewa ne. To kaga in da a raba arewa, ya kamata su dage su ƙwatan mana ɗan abin da za mu ɗan ƙwata, mu ɗan ƙwaci waya wata shaya ko ƙaƙa ne.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙo na ƙarshe, ina ba da shawara. Maganar gaskiya, sanatocinmu su kira wannan ministan su sauke shi, domin ya nuna ba zai iya ba. Su gaggauta sauke shi da wuri kuma ba da wasa ba.
To mun gode.